أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. Masu kallonmu masu girma, muna yi muku barka da wannan lokaci, tare da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya, tare da farin cikin sake saduwa da ku a cikin wannan shiri na Alƙur'ani da Rayuwa, wanda malamin da yake gabatar da wannan shiri ɗin yanzu haka ya samu halartowa a cikin wannan fili. Akaramakallah, fatan kun zo lafiya.
Barkanmu dai, Malam Yahaya.
To, masha Allah.
Alhamdulillah.
To, insha Allah za mu shiga cikin shirin kai tsaye, saboda a wancan sati ɗin kafin mu shiga cikin maudu'in da mu fara tattaunawa akwai tambayoyi wanda suka gabata kamar guda biyu, wanda kuma kafin malam, ko na ce malam ya fara amsa su, sai ya zanto lokaci ya yi mana halinsa, wanda insha Allah kafin mu ci gaba da karatunmu na yau, akaramakallah zai amsa tambayoyin, sannan sai mu shiga cikin maudu'in namu kai tsaye insha Allah. To, akaramakallah, akwai ɗan uwa da ya kira yake tambaya akan ma'anan asulb, yadda yake cewa shi kamar a nashi fahimta ɗin ya ɗauka asulb yana magana akan tsatso ne kawai. Wannan ayan da take magana wanda ku fara magana akai kuma sai ya zamto lokaci ya yi mana halinsa. Sannan tambaya ta biyu yana magana ne akan cewa shin kamar yadda kuke ta kawo ayoyi akan yadda Allah ya yi magana akan halittar ɗan adam, to shin su ma sauran dabbobi kamar yadda Allah ya kawo waɗannan ayoyi ɗin, su ma Allah ya yi magana yadda ya halicce su a cikin Alƙur'ani, ko kuwa ba irin waɗannan ayoyi ɗin? To muna so akaramakallah su fara da waɗannan tambayoyi ɗin, sai ya zamto mun shiga karatunmu na yau kai tsaye insha Allah.
To, insha Allah.
Akaramakallah, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا. كتاب أحكمت آياته ثم فصلت من لدن حكيم خبير. لا يأتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه. تنزيل من حكيم حميد. وأفضل صلوات الله وأكمل تسليماته على رسوله الذي أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون، وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المنتجبين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا، واللعنة الدائمة على أعدائهم أجمعين الذين اشتروا الضلالة بالهدى فما ربحت تجارتهم وما كانوا مهتدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم اجعل أعمالنا خالصة لوجهك الكريم يا رب العالمين.
Ilahi ya Allah.
Yan uwa masu kallon mu a daidai wannan lokaci, barkanmu da sake haɗuwa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da wannan lokaci da kuma wannan shiri namu. To, muna yi wa Allah subhanahu wa ta'ala godiya ta musamman kamar kullum da ya nuna mana wannan lokaci cikin ƙoshin lafiya. Muna roƙon shi da ya ƙare mu da wannan lafiya ɗin, wanda ba su da lafiya a cikinmu kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya ba su lafiya, ya sa ya zama kafara.
Ilahi ya Rab.
To, yau za mu fara kamar kullum da hadisi da muka saba karantawa. Wanda hadisi ɗin yana magana ne akan Alƙur'ani, falala Alƙur'ani. Ko kuma a'a, yana magana ne akan wato wani magani ko kuma wata fa'ida. To, yau ma za mu fara da hadisin Imam Ja'far Sadiq alaihi salam da ya zo a cikin Usulul Kafi.
Juz'i na 4 shafi na 62. Shi wannan hadisi din Imam Jafar Sadiq alaihi salam yana cewa hassinu amwalakum, wato hassinu amwalakum wa furujakum bi tilawati suratin nur.
Na'am.
Wato kariya ne shi wannan hadisi din yake faɗa cewa akwai suratun nur, wato suratu anzalnaha kenan wa faradnaha. To wannan sura din tun daga farkonta ana so a ringa karanta ta. Kariya ne ga dukiya da kuma abin da ya shafi mutunci na mutum akan kanshi, ba zai je aikin alfasha ba.
Na'am.
Musamman harkar zina wa iyazu billah da irin waɗannan abubuwa ɗin. To idan ana karanta wannan sura ɗin, to Allah subhanahu wata'ala yana ba mutum kariya ta musamman.
Na'am.
Sannan wa hassinu biha nisa'akum, sannan bayan akan kanku matayenku shi ma zai zama cewa karantawa ɗin shi ma kariya ne gare su.
Na'am.
Sannan yake cewa fa'inna, wato wannan nisa'akum ɗin har abin da ya shafi 'ya'ya da suke cikin gida, wato gabaki ɗaya zuriya da suke cikin ƙarƙashin mutum akan kan shi kariya ne, da kuma duk wanda suke ƙarƙashin shi in ana karantawa a gida ɗin to za ta zama kariya ce. To wannan kenan abin da ya shafi
fa'idan da muke
fa'ida da muke samu duk lokacin da zan fara yawa. To sai tambaya, zan fara da maganar wato dabbobi kafin mu je waccan, daga nan sai mu ɗora da karatunmu insha Allah. To Allah subhanahu wata'ala ya ambaci abin da ya shafi halittar mutum a cikin waɗansu surori da kuma ayoyi. Duk da yake za mu ga surori ɗin da Allah ta'ala ya magana akan halittar mutum a zamanmu da ya gabata mun karanto waɗannan surori ɗin suna da ɗan daman gaske. To Allah ya yi magana akan halittar mutum kuma daidai gwargwado ya yi bayani dalla-dalla, duk da yake ba komai ba ne aka riga aka ambata, duk da yawan ayoyi ɗin akwai wasu abubuwan da ba a ambata ba.
Na'am.
Amma shi har kullum Allah subhanahu wata'ala idan yi magana akan wani abu ya bar shi haka, to wannan abin hadafin da Allah subhanahu wata'ala ya sa ya yi wannan magana ɗin, to hadafi ɗin zai iya kaiwa ga su halitta da ake so wannan wato saƙo ɗin ya je musu.
Na'am.
Ko da ko ba a faɗi komai da komai ba. Shi Alƙur'ani yakan dunƙule wato bayanai, kissoshi ne ko kuma bayani akan wasu abubuwa, to wannan su kaɗai ɗin wani lokacin sun wadatar, ba a buƙatan sai an yi dogon bayani.
Dogon bayani.
To mutane kenan. Amma dangane da abin da ya shafi dabbobi, Allah subhanahu wataala bai yi magana kamar yadda ya yi magana dangane da abin da ya shafi halittar mutum ba. Su gaskiya babu waɗansu ayoyi a cikin Alkur'ani wanda Allah ya magana. Mafi aksari za ga cewa ana kafa wato misali ne da su. Misali kamar ana ambato sunayen saboda misali, ko kuma abin da ya shafi don ya zama aya ga mutane, ya zama wani abu wanda zai zama cewa ya sa su zuwa ga tunani, wato irin girma na Allah subhanahu wataala da kuma ikon shi.
Ma'ana ana ambato sunayensu.
Misali, afala yanzuruna ila al-ibli kaifa khuliqat.
Na'am.
Ka gani, inna Allah la yastahi an yadriba masalan ma ba'udatan.
Ma ba'udatan.
Ka gani irin waɗannan ayoyin za ga Allah subhanahu wataala yana buga misali da abin da ya shafi wato dabbobi.
Haka ne.
Amma dai yi magana wato dalla-dalla kamar yadda ya magana akan abin da ya shafi halittar mutum, to Allah subhanahu wata'ala bai yi wannan ba. Duk da yake waɗansu suna cewa ai an ambace su a waccan aya ɗin da makaranta ta cikin suratul Nur, wanda muka ce aya ta ina jin 45 ce, wanda Allah subhanahu wataala muka karanta take cewa wallahu khalaqa kulla dabbatin mimma.
Na'am. Mimma.
Kaga dabbobi suna ciki. Ka gani, waja'alna minal ma'i kulla shay'in hayy. Kaga su ma suna daga cikin shay da Allah subhanahu wataala ya ambace su. Wato su ma daga wato ruwa Allah subhanahu wataala ya halicce su, irin wannan ruwa din su ma wato sun keɓanta da nasu, amma duk sunansu ɗaya. Wannan nuɗufa ɗin da Allah subhanahu wataala yake magana akan abin da ya shafi halittar mutum, Ɗigon ruwa, to su ma da irin wannan Allah subhanahu wataala halittarsu ta kasance ya halicce su. To saboda haka in ka aka koma cikin tafsirai, za mu ga cewa akwai kusan magana, in aka tattara magana za a ga magana kusan guda uku ce.
Na'am.
Wani sun kafa dalili da waccan wallahu khalaqa kulla dabbatin mimma, da kuma wannan wa anzala lakum minal an'ami thamaniyata azwaj.
Na'am.
Su ma ka gani an ce an'am, ka gani wato waɗansu daga cikin wato dabbobi wanda suke wato dabbobi guda takwas, wato kalan dabbobi guda takwas Allah subhanahu wataala ya yi magana.
Na'am. Na'am. Dabbobin. Na'am.
So waɗansu malaman waɗansu sun kafa dalili da wannan aya ɗin.
Na'am.
Sannan akwai wani kuma abin da ya shafi wato wani bayani ɗin. Waɗansu kuma suka tafi cewa Allah subhanahu wataala ya yi magana a kansu, amma su ma kamar yadda aka halicci mutum daga wato ƙasa, su ma an halicce su daga wannan wato ƙasa ɗin ne. Kuma za mu ga dai kamar yadda muka yi bayani a zamanmu da ya gabata akan abin da ya shafi halittar mutum, to za mu ga akwai abubuwa guda biyu da Allah subhanahu wataala ya halicci mutum, asalin mutum da shi, wato akwai ruwa, akwai ƙasa. To asalin komai za mu ga yana koma zuwa ga wannan ƙasa ɗin ne. To amma dai a bisa bayanai kamar yadda Allah subhanahu wataala ya magana akan abin da ya shafi halittar mutum a cikin ayoyin Alkur'ani, to gaskiya su dabbobi Allah subhanahu wataala bai ambace su irin yadda ya ambaci wato ɗan adam ba.
Haka ne. Ɗan adam ba. Na'am.
Wannan a taƙaice kenan dangane da ita wannan tambaya ɗin ta farko. Sai tambaya ta biyu ita ce muna magana akan abin da ya shafi wannan aya ɗin ta cikin suratul Dariq, inda Allah subhanahu wataala yake faɗa falyanzuril insanu mimma khuliq, wato falyanzuril insanu mimma khuliq, khuliqa min ma'in dafiq yakhruju min bayni sulbi wat tara'ib.
Na'am. Khuliq. Na'am. Wattara'ib.
To sulbi wat tara'ib aka yi tambaya akai musamman akan abin da ya shafi sulb ɗin, wanda tsatso ne ake nufi, amma shi asalin ƙashin tsatso ɗin wato tun daga ƙwaƙwalwa yake.
Na'am.
Da fatan masu haska za su haska mana, akwai hoto nan wanda zai ƙara fito mana da abin fili. Masu haska za su haska mana mu ga yanda lamarin yake. Ina jin sun haska ko?
Na'am.
To nan idan muka duba a wannan hoto ɗin, gashi nan sulb shine gashin ƙashin gadon bayan mutum ne.
Na'am.
Gashi nan shine ƙashin gadon bayan mutum wanda za mu ga tun daga abin da ya shafi ƙwaƙwalwar shi gashi nan shine ya taho ya taho za a gani har zuwa wato inda muke kiran shi tsatso ɗin, wato mazaunan mutum tun daga ƙwaƙwalwa har zuwa nan.
Na'am. Haka ne.
Wannan shine ake ce masa sulb.
Na'am.
Sannan a nan a wannan hoto ɗin ya fi fitowa fili sosai. Yawwa. To kaga idan aka duba shi daga wannan hoto ɗin, idan aka duba ga ƙashin nan, wannan za a gan shi ga shi nan fari.
Na'am.
In ka duba a cikin sikirin malam ya za a gani.
Haka ne.
To ga shi nan fari shine ga shi nan tun daga nan ƙwaƙwalwar mutum.
Haka ne.
Ga shi nan yana taho yana taho gan shi shine. To wannan shine abin da ake nufi da sulb.
Da sulb.
Sulb wannan ƙashi ɗin.
Na'am.
Kaga ba kawai iya mazauna yake ba, ba daga nan yake ba.
Na'am.
Ya taɓa tun da ƙwaƙwalwar mutum, ƙwaƙwalwar mutum har zuwa ƙasa. To wannan ruwa ɗin ya kharuju min baini sulbi, daga nan yake fitowa, shi na ɓangaren namiji kenan.
Na'am.
Amma ɓangaren mace tara'ib da Allah subhanahu wata'ala ya faɗa, shi kuma kamar yadda bayani ya gabata a zaman shi ma za a iya nuna mana shi, shine ne in ka kalli sikirin za ka iya gani. Wato shine wannan ƙashin na ƙirji, shine tara'ib ɗin.
Na'am. Ga su nan.
Gashi nan wannan ƙashin guda ɗayan nan na ƙirji, to shine tara'ib ɗin.
Eh, shi wannan na tsakiya ɗin.
Yau shine na tsakiya. To ita ta ɓangaren mace dama Allah subhanahu wataala a surar da muka karanta ta cikin suratul Dahar, mai Allah subhanahu wataala inna khalaqanal insana min nutfatin amshajin.
Amshajin nabtali.
Kaga amshajin min nutfatin amshajin, wato daga ɗigon ruwa wanda yake garwaye ya haɗu.
Amshajin.
Ruwa ne guda biyu suka haɗu, Ɓangaren namiji da ɓangaren mace.
Ta ɓangaren na mace.
To shine sai suka samar da wato shi mutum kenan. Shi sa Allah yake cewa falyanzur insanu mimma khuliqa khuliqa min ma'in dafiq yakhruju min bayni sulbi wat tara'ib.
Mimma khuliqa min bayni sulbi wat-tara'ib.
Wato tsakanin abin da ya shafi ƙasusuwa guda biyu, ƙashin gadon bayan ɗan adam wato mutum wanda yake tun da ƙwaƙwalwar shi har zuwa ƙasa, sannan kuma da ƙashin ƙirji na mace wanda yake ƙashin ƙirji na tsakiya, kamar yadda muka riga muka ambata. To wannan a taƙaice dangane da abin da ya shafi ita waccan tambaya ɗin da ya zama na cewa an tambaye mu a zamanmu da ya gabata.
Na'am.
To wannan a taƙaice kenan. Dama idan ba a manta ba, a zamanmu da ya gabata muna bayani ne akan wato ayoyi da suke magana akan abin da ya shafi halittar shi mutum a cikin Alkur'ani.
Akan halittar.
Sannan kuma mun yi magana akan wato asalin daga me Allah subhanahu wa ta'ala ya halicci mutum.
Na'am.
To bisa bincike kaso 70 a cikin ɗan adam wato ruwa ne.
Na'am.
A cikin 100 kaso 70 a cikin ɗan adam ruwa ne. To waɗannan ayoyi muna karanta su ne saboda me? Mu koma mu yi duba akan kanmu, mu fahimci menene asalinmu. Sannan wannan zai iya ba mu dama sai mu gane a nan gaba kuma don me Allah subhanahu wa ta'ala ya halicce mu.
Haka ne.
Da Allah ta'ala ya kama wannan duniyan, don me muka zo wannan duniya?
Na'am.
Idan mutum ya gane asalin shi yanda yake, to zai ƙara sa shi ya hankalta,
Haka ne.
ya gane cewa na farko shi ba kuma kowa ba ne. Na farko daga ina ya fara? Daga ɗigon ruwa ne ya fara, wanda yake wannan ɗigon ruwa ɗin mai rauni ne, wato min ma'in mahin, in ji Allah subhanahu wa ta'ala yake faɗa, wato daga ruwa wanda yake mai rauni. To wannan abu ne mai matuƙar muhimmanci wanda ya kamata a ce mun hankalta, mun ƙara komawa baya mu karanci waɗannan ayoyi ɗin da kuma karanta na wato basira, ta yanda lokacin da muke karantawa ya zama na cewa abin yana zama darasi gare mu, yana shiga hankulanmu domin mu ƙara shiga taitayinmu.
Na'am. Haka ne.
To wannan kenan. To saboda haka idan muka koma bayan waccan ayar da muka karanta wato a zamanmu da ya gabata ta abin da ya shafi as-sulb.
As-sulb. Na'am.
To akwai ayoyi wanda za mu ci gaba da su, wanda ɗori ne akan abin da ya shafi karatunmu da ya gabata, halittar ɗan adam a cikin Alkur'ani, wanda idan muka duba Allah subhanahu wa ta'ala akwai surori guda biyu, ɗaya a cikin suratul Hajj, ɗaya a cikin suratul Muminun, wanda ayoyi ne na musamman wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya yi magana akan abin da ya shafi halittar shi mutum ɗin.
Halittar ɗan adam a cikin Alƙur'ani. Na'am. Na'am.
Sauran surori za mu ga cewa ba su da yawa kamar yadda waje ɗaya a dunkule Allah subhanahu wa ta'ala ya bayani a cikin waɗannan surori guda biyu. Za mu ga sauran surori da suka yi magana akan abin da ya shafi halittar mutum, za mu ga cewa ayoyin ba su kai na waɗannan surorin yawa ba.
Na'am. Na'am.
To daga cikin waɗannan surorin shine kamar yadda muka ce akwai suratul Mu'minun da kuma suratul Hajj.
Hajj.
Amma kafin mu je nan, Allah subhanahu wa ta'ala a cikin suratu Ali Imran, Allah ta'ala aya ta 6, Allah ta'ala yana ba mu labari yana cewa huwa allazi yusawwirukum fil arhami kayfa yasha la ilaha illa huwal azizul Hakim.
La ilaha illa. Na'am.
Allah subhanahu wa ta'ala shine wanda yake suranta ku, yake halitta ku a cikin mahaifa, wato arham jam'i ne na mahaifa.
Na mahaifa.
To yanda yake so, wato ya khluqu ma yasha, yusawwirukum fil arhami kaifa yasha.
Kaifa yasha.
Allah subhanahu wa ta'ala Yake suranta ko yake halitta ku a cikin mahaifa yanda yake so.
Haka ne.
Domin me? Shi ne wato Allah guda ɗaya wanda yake babu wani abin bautawa in ba shi ba, wanda yake mabuwayi sannan kuma mai hikima.
Haka ne.
A cikin suratul Infitar Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa fi ayyi suratin ma sha'a rakkabak.
Na'am. Ma sha'a rakabak.
Wato Allah subhanahu wa ta'ala shi wato dangane da mutum, wato ya inda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa ma garraka ya ayyuhal insanu ma garraka bi rabbikal karim, ko to yake cewa fi ayyi suratin ma sha'a rakkabak.
Bi rabbikal karim. Na'am.
Wato Allah subhanahu wa ta'ala irin surar da ya ga dama, irin yanayin halittar da ya ga dama, daga irin wannan ne zai halicce ka.
Na'am.
Saboda me? Shine mai halitta ɗin, shine kuma mamallakin halitta ɗin.
Na'am.
Wannan halitta ɗin Allah subhanahu wa ta'ala bai batta kamar sauran waɗansu abubuwa wanda mutum zai iya yi da kanshi ba. Za mu ga waɗansu abubuwa ɗin an ba su a hannun mutum, mutum zai iya ƙirƙirar wa kanshi, zai iya halitta da kanshi.
Haka ne.
Amma halittar ɗan adam za mu ga Allah subhanahu wa ta'ala shi kaɗai ya bawa kanshi.
Haka ne.
Shi sa Allah ta'ala ya ba mu kariya ta musamman.
Ilahi.
Za mu ga duk lokacin da aka ce yau mutum ya rasa wani abu a jikin shi, to fa duk yanda aka kai ga ilimi da ake da shi akan abin da ya shafi harkar lafiya, za mu ga ba a iya samo da mutum wannan gaba.
Daga jikinsa. Haka ne.
In ya riga ya rasa ta, ya rasa ta kenan. Duk da yake tabbas idan muka duba akwai wayewa, sannan kuma akwai ci gaba na hanyar ilimi abin da ya shafi harkar lafiya. Amma alhaƙiƙa za mu ga akwai cututtuka da daman gaske da sunan a wayance ɗin, a ilimance ɗin a yanzu za mu ga ba a da maganinsu.
Haka ne.
Amma idan muka koma addinin musulunci, dai wannan cuta ce ta Allah wanda Allah subhanahu wa ta'ala shi ya halicce ta, to akwai nassoshi cewa yana halittar ta ce tare da me?
Tana da
Tare da maganinta, kuma haka ne.
maganinta.
Amma mun kuma a zamanance za mu ga akwai cututtuka, dubunnan cututtuka wanda ba maganinsu.
Wanda babu maganinsu. Haka ne.
Amma a addinin musulunci za mu ga akwai magungunansu. To saboda haka Allah ta'ala ya bawa kanshi wannan lamari na halitta, ko dabba ko mutum, idan har ya riga ya halicce su, to inda za a rasa wani gaba daga cikin wannan halitta ɗin ta Allah subhanahu wa ta'ala wanda shi ne yake halittar ta, to kuma babu wani wayewa da wani ci gaba na ilimi da zai iya dawo da wannan gaba ɗin.
Haka ne.
To saboda me? Shi al'aziz ne kuma alhakim ne.
Na'am.
To sai abu na biyu shine idan muka koma Allah subhanahu wa ta'ala yana faɗa mana dangane da abin da ya shafi halittar mutum,
Na'am.
da me ya halicci mutum, wanda za mu ga Allah subhanahu wa ta'ala abubuwan da ya amfani da su wajen halittar mutum, za mu ga akwai ƙasa, akwai kuma ruwa.
Akwai ruwa. Na'am.
Wancan ruwa ɗin da muka faɗa, sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce yake cewa wallahu khalaqa kulla dabbatin mimma, ko daga ruwa.
Mimma. Na'am.
To sai aka zo shi kuma mutum ba, sai aka ware mutum cewa ga irin ruwan da aka halicce shi da shi.
Halicce shi. Na'am.
Ko aka ware mutum aka ce shi ga irin ruwan da aka halicce shi da shi.
Na'am. Ruwan da aka halicce. Na'am.
To wannan wani irin ruwa ne da Allah subhanahu wa ta'ala ya halicci mutum da shi? Idan muka koma ɗaya daga cikin waɗannan surori da muka yi bayanin su cewa Allah ta'ala ya yi bayanin halittar shi a cikin waɗannan surori. Akwai suratul mumin da kuma suratul Hajj, wanda yake za mu fara da ta suratul muminun ne.
Na'am. Hajj. Na'am. Na'am.
Mu ga me Allah subhanahu wa ta'ala yake faɗa dangane da halittar mutum, inda ya bayani dalla-dalla, da fatan za a haska mana. Tun daga aya ta 13 zuwa aya ta 14, Allah subhanahu wa ta'ala ya yi bayani dalla-dalla, da fatan za su haska. Allah ta'ala yana faɗa mana, yana cewa walaƙad, wato tun daga aya ta 12, walaƙad khalaqanal insana min sulalatin min tin.
Na'am. Min tin.
Wato haƙiƙa kuma haƙiƙa mun halicci mutum, ji Allah subhanahu wa ta'ala, daga tsatso, daga abin nan, wato tataccen tabo.
Sulala.
Eh, daga tataccen tabo muka halicci mutum. Sannan sai Allah subhanahu wa ta'ala yake faɗa, summa ja'alnahu nutfatan fi qararin makin. Sannan sai muka sa shi ya, wato sannan sai muka sa shi ya zama ɗigo, ɗigo na me?
Na'am.
Na ruwa a cikin mahaifa.
Na'am.
Ƙarani wato waje, fi ƙararin makin, taskacaccen waje ne.
Fi qararin makin. Na'am.
Waje ne wanda yake taskace, wani abu wanda yake na cutarwa ba zai iya samun wannan ruwa ɗin da yake Allah subhanahu wa ta'ala ya ajiye ba.
Wannan guri ɗin ba. Na'am.
Ƙararin makin shine wato mahaifa ɗin. Tunda Allah ta'ala ce huwallazi Allah subhanahu wa ta'ala yana faɗa huwallazi yusawwirukum fil arhami kaifa yasha.
Na'am. Fil arhami kaifa yasha.
Wato arham shine wannan arham ɗin shine nan ƙararin makin.
Rahim. Makin ɗin. Na'am.
Wato shine ƙararin makin.
Makin.
Wato shine abin da Allah subhanahu wa ta'ala yake nufi.
Na'am.
Amma can Allah ta'ala ce walaqad khalaqanal insana min sulalatin min tin.
Min tin.
To kaga kai tsaye Allah ta'ala yake cewa mun halicci mutum daga tabo. Amma mu kai tsaye ba za mu ce halittar mu daga tabo aka yi ta ba. A nan yana nufin wato farkon mutum ɗan adam na farko shine Annabi Adam alaihi salam.
Na'am.
Shine abin da Allah subhanahu wa ta'ala yake faɗa, ba mu ba.
Na'am.
Sai yake ce summa ja'alnahu nutfatan fi qararin makin.
Maki.
Sai muka sa shi a cikin me? Nuɗufa.
Na'am.
Ɗigo na ruwa a cikin mahaifa.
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 Na'am.
Wannan yana nufin wato ‘ya'yan shi ɗan adam ɗin.
Na'am.
Wato ‘ya'yan Annabi Adam da suka biyo bayan Annabi Adamu, sai zama cewa su kuma hanyar samar da su ta cikin wannan ruwa ɗin ta cikin mahaifa.
Shi ta cikin mahaifa. Na'am.
Shi sa a wani ajan sun maja'ala naslahu, ko sun maja'ala naslahu min sulalatin ko min tin.
Na'am. Min tin, haka ne.
Wato Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya zuriyar
Annabi Adam.
Annabi Adam ta me? Ta hanyar haihuwa.
Na'am.
Yayin da shi Annabi Adam alaihi salam, Allah subhanahu wa ta'ala ya samar da shi ne, ya halicce shi ta me? Ta hanyar tabo.
Taɓo da ruwa.
Tabo da ruwa.
Na'am.
Allah subhanahu wa ta'ala ya halicci Annabi Adam.
Na'am.
Inda Allah ta'ala yake cewa inni khaliqun basharan min tin.
Min tin. To akramakallah.
Wa iz qala rabbuka lil mala'ikati, ko?
Na'am. To akramakallah, gashi lokacin zuwa hutun rabin lokaci yayi.
Na'am. Na'am.
Muna fatan idan mu dawo za ku ɗaura da shi wannan bayanai ɗin da ku ɗauko insha Allah.
To insha Allah.
To alhamdulillah, masu kallon mu masu girma, muna fatan za ku dakace mu. Za mu je hutun rabin lokaci insha Allah. Idan muka dawo, malam zai ɗaura mana da su waɗannan jawabai ɗin da ya ɗauko. Muna fatan za ku kasance tare da mu insha Allah. To alhamdulillah, masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga wannan hutu na rabin lokaci. Muna fatan za ku ci gaba da kasancewa tare da mu har zuwa ƙarshen wannan zama na yau insha Allah. To akramakallah, za mu zo ku ci gaba da mana bayani akan waɗannan ayoyi da ku karanta insha Allah.
To insha Allah. Na'am. Na'am. Muna bayani a aya ta 13 a cikin Suratul Mu'minun.
Mu'min, na'am.
Faɗin Allah subhanahu wa ta'ala thumma ja'alnahu nutfatan fi qararin makin.
Makin, na'am.
Na'am. Sannan muka sanya shi ɗan adam kenan, mutum, ya zama na cewa asalin shi shine ɗigon ruwa, wato maniyyi kenan, a cikin mahaifa.
Na'am.
Waje wanda yake taskacaccen waje.
Na'am.
Summa, bayan nan, ji Allah subhanahu wa ta'ala, thumma khalaqana nutfata alaqatan.
Na'am.
Sannan daga abin da ya shafi ɗugon shi wannan ruwa ɗin wanda yake ɗan kaɗan ne, shi sa ake ce masa nuɗufa, ɗan kaɗan ne.
Ruwa. Na'am. Nutfa.
Daga shi ne sai kuma aka canja ta, da ta ɗauki wani lokaci kamar yadda ya zo a ruwaya bayan kwana 40.
Na'am.
Waɗannan marahil, wannan wato matakai da kaza sai kaza, kowanne na ɗaukan kwana 40 ne a cikin ruwayan manzo mai tsira da aminci.
Na'am. Sallallahu alaihi wa alihi.
Summa khalaqanan nutfata alaqatan.
Na'am.
Sannan sai zama na cewa ita wannan gudan ruwan ya zama alaƙa, wato gudan jini.
Na'am.
Fakalaqanal alaqata mudghatan.
Na'am.
Sannan daga wannan gudan jinin sai muka mai da shi ya zama mai tsoka, dunkulalliyar tsoka.
Na'am.
Fakalaqanal mudghata izaman.
Na'am. Na'am.
Daga nan a cikin ita wannan, wato da tsoka ce, za mu nuna akwai hoto, za mu nuna nan gaba insha Allah.
Tsoka ce. Na'am.
Da ke tsoka ce, to sai zama ce Allah subhanahu wa ta'ala tsoka ce, ba wani alamar ba wani alamar ƙashi, ba wani alamar komai, tsoka ce gata nan, ba wani alamar cewa za a yi halitta.
Ƙashi a cikinta. Na'am.
Amma daga nan bayan waɗansu lokaci sai zama cewa Allah ta'ala ya samar da ƙashi a cikin tsoka ɗin.
A cikin tsoka ɗin. Na'am.
To fakasawna li'izama lahama.
Na'am.
To sai kuma aka zo aka lulluɓe wannan ƙashin da tsoka. Summa ansha'nahu khalqan akhara. Ana nuna ai ko? In ka ana nuna ko?
A ba su fara nunawa ba.
Ai da sun nuna tun da muna karantawa.
Na'am.
Yawwa. Summa ansha'nahu khalqan akhara.
Na'am.
Sannan sai muka samar da shi mutum, muka samar da shi wata halitta daban. Halitta daban sai aka samar da shi ya zama mutum. Ya zama cewa yanzu idan ka gan shi cewa wannan cikakken mutum ne, duk abin da babban mutum yake da shi a cikin wani ɗan halitta ya ƙarama ɗin kafin ta fara girma, to komai an fitan mai da shi.
Shi ma
Yana da kayan ciki da jijiyoyi da idanu da hannu, baki da komai da ƙafafuwa.
da idanuwa, baki, hanci, komai
Allah subhanahu wa ta'ala ya samar da shi.
ya haɗu.
Fatabarakallahu ahsanul khaliqin.
Na'am.
To girma da ɗaukaka ya tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda shi ne babu wanda ya kai shi iya halitta.
Haka yake.
Wannan sura, suratul mu'minun.
Na'am.
Za mu je suratul Hajj shi ma mu karanta, amma kafin nan zai yi kyau in nuna wannan hoto ɗin, da fatan za a nuna mana shi, masu haska za su haska mana.
Hajj.
Idan muka lura, malam ya kai za ka kalli shan ne sun nuna ko?
Na'am. A ba su riga sun sako shi ba.
Eh, to ya kamata.
Na'am, sun nuna shi.
Yawwa. Ka ganan Allah subhanahu wa ta'ala ya fita summa khalaqana nutfata alaqatan fa khalaqana alaqata alaqatan mudghatan.
Na'am. Na'am.
Ko?
Na'am.
Kaga nutfa ga ta can yana take, ta fito sosai ko?
Haka ne. Na'am, ta fito sosai.
Yawwa. Asali haka nutfa din take.
Na'am.
Sannan alaƙa ga yanda take komawa.
Haka ne.
Sannan mudga ga yanda take komawa.
Na'am.
Haka Allah subhanahu wa ta'ala, haka halittar mutum take kasancewa a cikin cikin mahaifiyarsa.
Mahaifa. Na'am.
Wannan kenan. To wannan za mu koma cikin suratul Hajj. Akwai aya shigen irin wannan, duk da yake tana da ƙari, ta ambaci wani abu wanda ita wannan
Bata ambata ba.
ayoyi ɗin ba su ambata ba.
Na'am.
Yawwa. A cikin suratul Hajj a aya ta shi ma da fatan za a nuna mana tun daga kafin fara karantawa.
Na'am.
A cikin aya ta, wato ita wannan aya ɗaya ce ma, aya ɗaya ne ga baki ɗaya Allah subhanahu wa ta'ala Ya yi a cikin aya ɗaya Allah subhanahu wa ta'ala ya yi wannan bayani ɗin. Allah ta'ala yana cewa ya ayyuhan nasu in kuntum fi raibin min al-ba'thi fa inna khalaqnakum min turabin.
Na'am.
Dama waɗannan ayoyi ɗin sanadin saukarsu mafi aksari Allah subhanahu wa ta'ala yana yin wato amsa ne yake ba wanda suke ƙaryata cewa idan mutum ya mutu za a tashe shi.
Za a tashi. Na'am.
Wato suna ƙaryata bi'isa cewa ya ayyuhan nasu in kuntum fi raibi, wato ba'as.
Na'am.
Wato suna ƙaryata abin da ya shafi ba'as.
Na'am.
Ya ayyuhan nasu in kuntum fi raibin min al-ba'asi fa inna khalaqnakum min turabin. Ya ku mutane gabaki ɗaya mutane, musamman wanda suke da kokwanto, suna da shakka, suna gani kaman abu ne wanda yake ba zai yiwu ba.
Bayan sun mutu a ƙara tashinsu.
Bayan sun mutu a kuma taso da su, sun zata kawai in sun riga sun yi rayuwarsu a nan duniya yanda ransu yake so, su riga sun mutu kuma shikenan.
Wa ma yuhlikuna illa dahar, kamar yadda suke cewa.
Yawwa, ka gane to in sun riga sun tafi, musamman suna ganin ƙasusuwan wanda suka mutu suna mutum yana zama ƙasa ya daddage, to su suna gani shikenan an riga an gama, ba wani kuma magana tashi balle ma har a yi hisabi. To sai Allah subhanahu wa ta'ala yake faɗa yake ce in kun kasance kuna cikin shakka da kokonto dangane da abin da ya shafi tashi, to Allah ta'ala yake tunatar da su asalinsu. Fa inna khalaqnakum min turabin.
Na'am.
Mu mun halicce ku, inji Allah subhanahu wa ta'ala, daga ƙasa. Thumma min nutfatin, sannan daga ɗigon ruwa, in ji Allah subhanahu wa ta'ala.
Na'am.
Thumma min alaƙatin, sannan daga gudan jini.
Ɗigon
Thumma min mudghatin, sannan daga me? Tsoka.
Tsoka.
Mukhallaqatin wa ghairi mukhallaqatin.
Na'am.
Tsokar da ta zama cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙaddara mata cewa an riga an gama halittarta, da kuma wacce yake ghairi mukhallaka, wacce kamar irin ɓari da ake yi da makamantansu.
Na'am.
Saboda me? Linubayyana lakum, saboda mu muku bayanin wancan kokwanton da kuka kasance kuna yi. Mukhallaqatin wa ghairi mukhallaqatin, da wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya so mutum da ya so ya halitta din, yanzu a fito da shi daga cikin wato halittarsa ta zama cikakkiyar halitta, kawai ana jiran lokacin haihuwar shi a haife shi, da kuma wacce take ba cikakkiyar halitta ba ce, zai iya yiwuwa ya zama menene, ya zama bari da ake yi, zai zo babu rai.
Na'am. Haka.
Allah subhanahu wa ta'ala bai kaddara masa zai zo ya rayuwa a wannan duniya din ba.
Na'am.
Linubayyana lakum, saboda mu bayyana muku dalla dalla, mu muku bayani cewa wancan kokonto da kuka kasance kuna yi, to ku daina wannan kokonto din. Abu ne wanda yake ba shi da haƙiƙa, ba shi da gaskiya wannan kokwanton naku.
Na'am.
Kuna yin abu ne ma bisa rashin ilimi,
Bisa rashin sani.
rashin sani. Amma Allah subhanahu wa ta'ala shi ɗan adam bai yi nufin in ya halicce shi kuma daga nan ya riga rayuwar shi ta ƙare daga wannan rayuwar duniyan ba. A'a, ɗan adam yana da farko, amma ƙarshen shi Allah ta'ala ya bawa kansa sani zuwa yaushe mutum zai kai a rayuwa. Sai dai rayuwar tashi tana caccanjawa. Kafin mu zo wannan duniya ɗin a matsayinmu na mutane, muna wata duniya ɗin a matsayinmu na wani abu.
Na'am.
Misali, muna matsayinmu a matsayinmu na ƙwaya, tunda kowanne daga cikin ɗan adam asalin shi na koma zuwa ga ƙwaya ne,
Na'am.
wanda kuma Allah subhanahu wa ta'ala yana saukar da ita daga sama ce wannan ƙwaya ɗin ta hanyar ruwa da yake yi.
Wannan ƙwaya ɗin shine ta abincin da mutum yake ciki.
Haka ne.
Akwai ƙwayar da Allah subhanahu wa ta'ala ya halicci mutum da ita, tana cikin abincin da aka ci ya zama maniyin da aka samar da mutum.
Na'am.
To kaga kafin ya zo wannan duniya yana wancan abin, ai yana wata rayuwa ce daban.
Haka ne.
Yana cikin wannan ƙwaya ɗin yana wata rayuwa ce daban.
Na'am.
Wanda Allah subhanahu wa ta'ala shi ya bawa kanshi sani shekaru nawa ya ɗauka
A cikin wannan rayuwan da yake.
yana waccan rayuwa ɗin a matsayin shi na bawan Allah kafin ya zama mutum yadda yake. To saboda haka shi lamari na halitta na mutane ba abu ne kamar yadda muke gani kawai an samu cikin mutum an haife shi kenan, mi zaton daga nan ya fara. A tafiya ce mai tsawo wanda Allah subhanahu wa ta'ala shi kaɗai ya bawa kan sani shekaru dubunnai nawa aka yi kafin mutum a samar da shi a cikin cikin mahaifiyar shi, wanda shi ma wannan rayuwa ce ta yi na ɗan wani lokaci a cikin cikin mahaifiyar shi. Sannan aka haife shi ya zo wannan duniya ɗin wanda zai zo ya rayuwa na wasu 'yan shekaru. Daga nan in ya bar wannan rayuwa ɗin, to ba daga shi kenan ba, daga nan shi kenan ba.
Na'am.
Zai koma wata rayuwa ce daban.
Wata rayuwa ce.
Daga nan zai koma kuma wata rayuwa ɗin. Haka zai ta yi, Allah subhanahu wa ta'ala zai ta caccanja shi. To ka gani lamarin halitta abu ne wanda Allah subhanahu wa ta'ala shi kaɗai ne kawai zai iya yi, kuma shi ya bar abin a hannun shi.
Na'am.
Yana halittar abin da ya so. Shi sa Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa wa nuqirru fil arhami ma nasha ila ajalin musamma. Sai mu tabbatar da abin da muke so a cikin mahaifa zuwa wani lokaci wanda yake sananne ne a wajen Allah subhanahu wa ta'ala.
Haka ne.
Bayan an riga an gama halittar shi baki ɗaya kenan, sai Allah ta'ala yake cewa thumma nukhrijukum ɗiflan.
Na'am.
Sannan a daidai wannan lokaci yanzu a fito da mutane suna 'yan yara ƙanana. Thumma litablugu ashuddakum. Sannan dan har ku kai ƙarfinku, wato cikar ƙarfi.
Samartaka kenan.
Samartaka, shekara 40.
Shekara 40, na'am.
Mutum sai ya kai shekara 40 ƙarfin shi yake cika
Cika.
da kuma hankalin shi. To kaga abin da Allah subhanahu wa ta'ala yake faɗa dangane da abin da ya shafi halittar ɗan adam kenan. Lamari na halittar ɗan adam abu ne wanda yake ya biyo mataki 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 mataki, ba kawai a lokaci ɗaya Allah subhanahu wa ta'ala kawai ya halicci mutum ba.
Na'am. Daga 40 kuma sai tsufa.
Da 40 to kuma daga nan lamuran shi za su fara yin ƙasa.
Na'am.
Wato lamuran mutum za su fara yin ƙasa, zai koma wato ba kamar kafin wannan shekaru 40
Shekaru ɗin ba. Na'am.
To kaga muna magana akan asalin abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya halicci mutum da shi, ƙasa, ruwa. Shi sa a cikin suratu Nuh, wallahu ambatakum min al-ardi nabata.
Na'am. Nabata.
Wato Allah subhanahu wa ta'ala shine wanda ya fitar da ku daga ƙasa fitarwa. Sannan wannan aya ta 17 sannan yake cewa thumma yu'idukum fiha wa yukhrijukum ikhraja. Sannan dai ƙasar zai kuma mai da ku cikin ƙasar, za a kuma mai da ku kuma a fitar da ku fitarwa.
Na'am.
Wato in kuntum fi raibin min al-ba'th fa inna khalaqnakum.
Min al-ba'th. Na'am.
In kasance kuna kokonto akan abin da ya shafi tayarwa, ba'as, to haƙiƙa mu mun halicce ku min turabin, walla ambatakum min al-ardi nabata.
Nabata.
Wato daga ƙasa Allah subhanahu wa ta'ala asalin ya halicci mutum. Wannan kuma abu ne mai sauƙi shi ɗan adam ya iya ganewa cewa lalle Allah subhanahu wa ta'ala, ko da shi a yanzu yana iya ganin shi a matsayin tsoka da ruwa da nama da jini, ko?
Na'am.
Wato tsoka da jini da ƙashi yana ganin shi a haka kamar dama can a haka aka halicce shi, wanda ba haka ba ne. Annabi Adam alaihi salam, Allah subhanahu wa ta'ala da shi ne farkon halitta, to da ƙasa aka halicce shi.
Da ruwa.
Da ruwa, wato daga taɓo, wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya yi bayanin irin yadda ya halicci wato annabi Adam alaihi salam.
Haka ne.
A cikin waɗansu surori na Alƙur'ani, a cikin kuma waɗansu ayoyi Allah subhanahu wa ta'ala ya yi magana. Na farko ɗin, inni khaliqun basharan min ɗin, wato shine annabi Adam alaihi salam.
Haka ne.
Sannan kuma akwai ɗinin, wato ɗinun lazib, taɓo wanda yake mai maƙalewa a hannun mutum.
Na'am.
Inna khalaqnahum min ɗinin lazib, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Duk dai tana magana akan annabi Adam alaihi salam ne. Sannan sai akwai hama'in masnun.
Na'am.
Wannan hama'in masnun wato taɓo ne wanda yake baƙin taɓo.
Na'am.
Taɓo ne wanda yake baƙin taɓo. Wato idan muka duba halitta annabi Adam alaihi salam, taɓan an ci ma an caccanja shi, an caccanja shi, an caccanja shi.
An caccanja shi.
Misali kaman masu ginin ƙasa, za mu ga lokacin da za a yi ginin ƙasa, gini da ake na ƙasa, ai ba a lokacin ake kwaɓawa ba kamar yadda ake ginin siminti.
Haka ne.
Ba a lokacin ake kwaɓa siminti ba, ai ba kamar yadda ake kwaɓa siminti ba. Ƙasa za a samo ta, a zo a jiƙa ta, a bata ruwa, a sa mata ciyawa, ta ɗauki wani lokaci a tsima ta tukunna.
Na'am.
Ba a ranar, yawanci ba a cika irin wannan ginin ba. A ce a ranar za a kwaɓa ƙasa kuma a gina.
Lallai.
Tana ɗaukar lokaci a lulluɓe ta da ciyawa, a zuba mata ruwa, sai ta ɗauki lokaci ta tsumu. To haka a halittar annabi Adam alayhi salam ya zama na cewa ba kawai kawai lokacin Allah subhanahu wataala lamarin shi kun fayakun ne.
Haka ne.
Amma bisa sunna ta Allah subhanahu wataala yana tsara komai kuma yana bin shi daki daki.
Haka ne.
Inni khaliqun basharan min tin allazi ahsana kulla shay'in khalaqahu wa bada'a khalaqal insani min tin.
Na'am. Na'am.
Ko ya fara halittar mutum daga me?
Haka ne.
Da ƙasa. Wani a cikin suratul Sajda aya ta 7. Sannan Allah subhanahu wataala mataki na biyu shine ɗinin lazib.
Na'am.
Wannan ɗinin lazib ɗin shine taɓo wanda yake mai taɓa hannun, wato mai maƙalewa a hannun mutum.
Na'am.
Shine Allah subhanahu wataala ke ce inna khalaqnahum min ɗinin lazib.
La
Sannan sai hama'in masnun, abu na uku wanda Allah subhanahu wataala mataki na uku na halitta annabi Adam alayhi salam, inda yake faɗa walaqad khalaqnal insana min salsalin min hama'in masnun.
Masnun.
Daga wato taɓo wanda yake baƙi, taɓon da yake baƙi, masnun kuma taɓo wanda yake wato taɓo baƙi mai caccanjawa.
Na'am. Na'am.
Allah subhanahu wa ta'ala yake faɗa wannan cikin suratul mu'minun mun karanta shi, ko kuma in ce cikin suratul Hijr Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa.
Na'am.
Sannan sai sulalatin ko min tin, walaqad khalaqnal insana min sulalatin min tin.
Na'am. Min tin.
Wannan wato safwatut tin, wanda yake nufi tacaccen taɓo, taɓo ne na musamman wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya halicci ɗan adam da shi. Wannan kenan an tace ya bi waɗancan matakai guda uku.
Uku.
Wannan mataki ne. Sannan sai Allah subhanahu wa ta'ala yake faɗa shi kuma a wannan cikin suratul Rahman, salsalin kalfakhar. To sai zama yanzu ya zama busasshe,
Na'am.
Khalaqanal insana min salsalin kal fakhar. To idan ka ƙwanƙwasa shi zaka ji yana me?
Ƙara.
Yana ƙara. To kaga a tunkule, a taƙaice, banda mu da muke daga zuriya ta Annabi Adam alayhi salam, hatta da Annabi Adam a taƙaice cikin lokaci kaɗan mun ga irin wato matakai da marahil da ya biyo na wajen abin da ya shafi yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya mai ya halicce shi.
Shi ma ya Na'am.
To shi duk me yasa Allah subhanahu wa ta'ala ya ambaci waɗannan ayoyi haka? Yana so ya nuna mutum cewa shi ƙwararre ne wajen halitta, ko kuma Allah subhanahu wa ta'ala yake so ya nuna mutum dangane duba da abin da ya shafi waɗannan ayoyi ga baki ɗaya da makarantu akan abin da ya shafi halittar mutum?
Haka ne.
Wanda idan muka duba hadisi ne Imam Jafar Sadiq alaihi salam, shi wannan nutfa ɗin da Allah subhanahu wa ta'ala ya ambata daga abinci take. Wannan ɗigon ruwa ɗin wanda Allah ta'ala ya ambace ta da nutfa saboda ɗan kaɗan ne, to daga menene? Daga abinci. Shi kuma abinci daga me yake? Daga tsiro yake, ko?
Haka ne.
Sannan tsiro daga me yake?
Daga ƙasa.
Da ƙasa yake. Ƙasar ta musamman, sulala.
Haka ne. Don shi ma tsiro ɗin ba a kowane ƙasa yake yi ba.
Ba kowanne ba, sai ƙasa ta musamman wanda Allah subhanahu wa ta'ala yake ga tafi dacewa da ya halicci mutum daga wannan ƙasa ɗin. Kun kaga a nan Allah subhanahu wa ta'ala ya fitar da mutum daga ƙasa ne, duk da yake kai tsaye a yanzu ba za a ce mutum da ƙasa yake ba.
Na'am.
Amma idan aka bi waɗannan matakai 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 da ya bi, to abin yana koma zuwa da ƙasa ɗin ne.
Na'am.
Wanda ƙasa ɗin nan kuma tare da ruwa. Amma Annabi Adam alaihi salam shi kai tsaye sai ya zama na cewa me Allah subhanahu wa ta'ala ya samar da shi da ƙasa ɗin ne, tunda shi ne ɗan adam na farko.
Na'am.
Da Allah subhanahu wa ta'ala ya gama kawo waɗannan ayoyi, musamman waccan sura ɗin da muka fara karanta cikin Suratul Mu'minun,
Na'am.
sai Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa fatabarakallahu ahsanul khaliqin.
Khaliqin. Na'am.
Alkhairai da kuma girma na Allah subhanahu wa ta'ala ya tabbata gare shi.
Karamakallah, kamar dai lokaci ya fara mana harara. Ko na ce ma
Na'am. To ya ƙare kenan.
yana da ƙara gaskiya.
To shikenan.
Na'am, to insha Allah masu kallon mu masu girma, muna fatan za ku dakace mu, saboda idan mu dawo filin naku ne, sai ya zamto mun samu kira daga gare ku ko kuma kun turo mana saƙon karta kwana insha Allah. Don haka muna fatan za ku kasance tare da mu har mu je mu dawo shi wannan hutu ɗin insha Allah. To alhamdulillah, masu kallon mu masu girma, muna yi muku barka da dawowa hutun rabin lokaci, kuma tare da ƙara sanar da ku cewa wannan lokaci naku ne domin ku shigo wannan fili ku ba mu gudunmawar ku ta musamman insha Allah. Muna jiran kiran wayoyinku tare da saƙon karta kwana insha Allah. To kafin nan dai insha Allah malam zai ci gaba da mana bayani game da ayan da ya ɗauko, kuma sai ya zamto lokaci ya mana halinsa insha Allah. To a karan kalla
Na'am.
za ku iya ci gaba kafin masu filin su fara shigowa filinsu.
To masha Allah. Na'am. To idan muka duba waɗannan ayoyi gabaki ɗaya da makaranta, za mu ga irin hanyoyi da ɗan adam ya biyo kafin samuwar shi a wannan duniya ɗin.
Na'am.
Na farko daga ƙasa, wanda yake ita wannan ƙasa ɗin ba ta da rai, ƙasa ce kawai. Daga nan sai Allah subhanahu wa ta'ala ya samar da shi, kamar yadda wancan hadisin na Imam Sadiq alaihi salam yake cewa ita wannan nuɗufa ɗin an same ta ne daga abinci. Ko? To, nuɗufa daga abinci.
To muna da bako.
Na'am.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Masha Allah, fatan kuna lafiya.
Lafiya lau, kana tare da Alhaji Abu Talata Mafara Zamfara.
Na'am.
To Malam Alhaji Abu, barkanku dai. Kullum ainihin kuna shigowa wannan fili kuna ba da gudunmuwarku, muna godiya sosai.
Na'am. Na'am, ina gaida Malam Salihu Muhammad da wannan ƙoƙari.
To alhamdulillah, barkanmu dai Malam Abubakar.
To masha Allah.
Lalle ba shakka Alƙur'ani ne kawai zai gaya maka yadda Allah yake halitta wannan halitta mai girma da ɗan Adam.
Na'am, na'am, sosai kam.
Haka ne.
Kuma akwai ibara, ibara ita ce wani lokaci ko a nan shakasiya a rayuwa ta duniya in mutum aka san matsayinsa to yakan ɗan kama kansa ko kuma ya samu girma ko ragin girma ya tafi daga inda yake.
Sosai.
Haka ne.
Gaskiya.
Ba shakka wannan labari da Allah ke bayarwa yana ba da shi ne domin mutum dai in ya samu ɗaukaka, ko sarki ne shi ko wani malami ko dai wani mutum da yake jin al'umma ba ta iya rayuwa sai da shi.
Haka ne. Na'am.
Sosai, sosai.
To ana faɗa mashi mafarin shi ne domin gaye kuma wani abu ya shiga ya juna da girman ka, kamar irin yadda Iblis ya yi lokacin da aka halitta Annabi Adam alaihi salam.
Haka ne.
Gaskiya.
Kaga Iblis shekara 60,000 yana matsayin kwamanda na mala'ika na mala'iku sararin samaniya ko ina, amma rana guda da ya ji shi wani ne,
Na'am.
Haka ne.
kaga ga abin da ya ci masa.
Sosai kam, sosai.
Haka ne gaskiya.
To wannan tausayin ne da Allah ya ce wa al'umman dan adam, dan shi dan adam shi babu duk halittun da Allah ya yi ba abin da yake girma kamar ɗan adam.
Haka ne gaskiya ne.
Gaskiya.
Hatta mala'ika ne, a kowa ne, a dabba ne, a aljan ne, ba dai abin da ya kai girma ɗan adam.
Babu gaskiya.
Wannan haka yake.
Saboda haka wannan ibara sosai tana nuna mana cewa kai mutum duk ji kai wani ne don al'umma ba ta iya yi da ke tana amfanuwa da kai. Ka ji kana jin kana da zarra, kana iya yin wani abu da zai fassara ka da Iblis irin abin da ya yayin da aka rasu Annabi Adam alaihi salam.
Haka ne. Haka ne. Haka ne.
Sosai kam.
Ba shakka malam muna godiya. Sai ina son mu san malam yadda Allah ya ba da labarin halittar dan adam
Na'am.
Na'am.
daga uban mu Annabi Adam alaihi salam. Qur'ani ko ya labarta yadda aka halitta Hawwa'u alaihi salam da kuma ƴan uwan mu aljannu haka?
Na'am. Na'am.
Na'am.
Saka ina son wannan malam ko ba a wannan zama ba dai in malam ya samu dama sai ya faɗa mana yadda Allah ya halicci Hawwa'u alaihi salam da kuma ƴan uwan mu aljannu haka.
Insha Allah. Na'am.
To insha Allah Malam Abubakar
Insha Allah, insha Allah.
Yayi
Talata Mafara.
Eh, mun gode sosai.
ina godiya mana, tashi lafiya, Allah saka da alheri.
To ilahi Malam Abubakar, Allah saka da alkhairi, muna godiya sosai insha Allah.
To alhamdulillah, Allah saka da alkhairi. Mun gode insha Allah.
To akramakallah.
Sosai. To lallai. Dama waccan tambaya da muka amsa, dama tambayar shi ce.
Insha Allah.
To alhamdulillah, ga kuma wata sabuwar tambaya Insha Allah za mu sosai, sosai.
Ga shi wata sabuwar tambaya ɗin. Haka ake so dama ya zanto ana tambayoyi ɗin domin a dinga fahimtar karatun yadda ya dace.
Sosai. Sosai, sosai. Insha Allah za mu amsa ta ita ma insha Allah.
Na'am.
To wannan marhaloli da matakai ɗaya bayan ɗaya da mutum ya biyo su kafin ya samu kanshi a cikin wannan duniya ɗin da muke ciki.
Na'am.
Wanda da ƙarshe sai Allah subhanahu wa ta'ala yake faɗa wa nuqirru fil arhami ma nasha'u ila ajalin musamma.
Fil arhami musamman
Sai mu tabbatar da abin da muke so a cikin su mahaifa ɗin zuwa wani lokaci. Zuwa wani lokaci, lokacin da halitta ɗin za ta kai a wato a fito da shi, shi ɗan adam ɗin ya kai a fito da shi, mace ne ko namiji ne, daga cikin mahaifa ɗin.
daga cikin mahaifa ɗin. Na'am.
Sannan Allah subhanahu wa ta'ala ya ci gaba da cewa summa nukhrijukum ɗiflan, daga ina? Daga cikin mahaifanku mata, kuna alhalin yara ƙanana.
Na'am. Yara.
Yana nufin Duk mutum da aka halicce shi a wannan duniya ɗin, ko me ya kai, banda Annabi Adam alaihi salam da matar shi Hauwa, to gabaki ɗaya ta wannan hanya aka halicci mutum, ta hanyar uwa aka haife shi.
Haka ne.
Duk da yake akwai istisna'i a cikin lamura da yawa na Allah subhanahu wa ta'ala, Annabi Isa shi Allah halicce shi ba kamar yadda Allah ta'ala yake cewa ya khruju min bayni sulbi wat tara'ib.
Haka ne. Wattara'ib. Na'am.
Shi kawai tara'ib ɗin ne.
Tara'ib ɗin ne.
Shi sa Allah ta'ala yake cewa inna masala Isa inda Allahi ka masali Adam khalaqahu min turabin thumma qala lahu kun fayakun.
Adam. Thumma qala lahu kun fayakun. Na'am.
Irin yanda Allah subhanahu wa ta'ala ya halicci Annabi Adam suna da kamanceceniya ta wani ɓangaren da Annabi Isa, duk da yake ba kamanceceniyan 100% take ba.
Haka ne.
Annabi Adam ba uwa ba uba, Annabi Isa ba uba akwai, amma akwai uwa.
Uwa. Na'am.
To bayan nan kaga Annabi Adam alaihi salam kawai Allah ta'ala ya faɗa mana kawai ya halicce shi ne, ba a ce an halicce shi yana ɗan ƙarami ba har ya girma. Duk abin da aya take nunawa da girman shi da komai aka halicce shi.
Haka ne.
Amma ban da shi duk wanda ya zo duniyan nan a cikin mutane Allah ta'ala ya halicce shi tun summa nukhrijukum ɗiflan.
Tifl.
Allah ta'ala ya fitar da dukkan wani mutum da yake doron ƙasa, da wanda ya koma ga Allah ya mutu ya bar wannan rayuwa ɗin, da kuma wanda yake raye, da kuma wanda zai zo nan, haka ta Allah ta'ala zai fitar da su daga cikin cikin mahaifansu mata, suna mai ƙanana, yana nan a matsayin shi kamar dabba, hankali ɗin ma babu.
Haka ne.
Hankali ɗin ma babu. Shi sa Allah ta'ala yake faɗa, wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'an.
Haka ne.
Kuma Allah subhanahu wa ta'ala shine wanda ya fitar da ku, wato Allah ta'ala ya fitar da ku daga cikin cikin mahaifanku mata, ba ku san komai ba. Za ga mutum rayuwar shi ba shi da hankali, ya ɗan ƙarami ɗin nan.
Haka ne.
Amma a hankali a hankali, waje lakum sam'a wal absara wal af'ida.
Na'am.
Allah ta'ala ya fara ambatar ji. Za ga mutum yana ɗan ƙarami yana jin abubuwa.
Haka ne.
Daga nan sai kuma kallon shi, kallo yana biyo baya. Allah ta'ala ya wato jera su daga wannan sai wannan sai wannan. Za ga jin ne yake fara, ake fara kamar ka ce na'urar jin ita ake fara kunnawa.
Na'am.
Sannan sai a kunna ta gani ta ido.
Ta gani. Na'am.
Ana nan ana nan sai an ɗauki tsawon lokaci, za ga mutum yana nan kawai ba hankali, ba shi da hankali, yaro ne kawai, yarinta ce kawai. Amma daga baya waj'al lakum al-absara wal af'ida, wato af'ida ita kuma tana biyowa daga baya, wato hankali, cikakken hankali. Hankali din yana nan amma ba a riga an kunna shi ba don ya fara yin aiki.
Na'am.
Za a bar shi ne sai zuwa wani lokaci, za a bar shi ne kawai ya ta abin ɗin shi kaman ba ɗan adam ba.
Sai ya kai marhalan fara aiki.
Za ga ɗabi'un mutum a wannan lokaci yana ɗan yaro kawai, yana kawai yarinta ce kawai. Sai ya kai wani lokaci kuma yayin to Allah subhanahu wa ta'ala bisa hikima irin tashi, to yanzu zai ce to yanzu lokaci ne na hankali, hankalin shi ya fara aiki. Haka Allah ta'ala yake abin shi. Sannan yake cewa summa litablugu ashuddakum, sannan ku kai cikan ƙarfinku da kuma hankalinku. Halittar mutum ta cika, wanda ruwayoyi sun nuna shekara 40 mutum yake zama mai cikakken hankali, da kuma duk wani halitta da Allah subhanahu wa ta'ala zai cika masa, ya cika masa ita.
Daga nan wa minkum man yutawaffa, kafin a kai ya kai ƙarfin shi. Waɗansu zaka kafin wannan lokacin ma suna koma ga Allah subhanahu wa ta'ala.
Haka ne.
Kafin su kai wannan ashuddakum ɗin.
Kafin su kai 40.
40 ɗin zaka suna koma ga Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan wa minkum man yuraddu ila arzalil umri, akwai kuma wanda ake ƙyale su har zuwa tsufansu, har zuwa tsufa. Za ga Allah subhanahu wa ta'ala ya bashi da yana yaro ya taso ya zama babba, ya zo tsakiya ta rayuwar shi, iya ƙarfin shi. Daga nan kuma zai gangara ya gangara ya gangara, sai zama yanzu ba wannan ƙarfi ɗin, ya motse, gashi ya yi fari tas, fata ta motse. Waɗannan duk ba zai sa mu hankalta ba. Da kana gwanin sha'awa kana yaranka, abin sha'awa, iyaye suna ganin ɗansa yana kai kawo, yana musu yarinta, suna jin daɗin wannan yarinta ɗin.
Haka ne.
Yana sa mutum farin ciki, matuƙar ɗan shi ba rashin lafiya yake ba. Za ga mutum yana so ya ga ɗan shi yana kai kawo, yana gwarancin shi, yana abubuwa dai na yarinta. Wannan sai ya zama wa mutum mai abu ne na jin daɗi.
Haka ne.
Yana ɗebe masa kewa, yana jin daɗin ya ga yaron shi yana wasa a gaban shi. Ana nan ana nan har ya zama cewa ya girma. Ana nan ana nan har ya kai inda Allah subhanahu wa ta'ala da ke cewa minkum man yuraddu ila arzalil umri.
Na'am.
Zuwa akwai daga cikin ku wanda ake mayar da su zuwa mafi munin wato rayuwa. Muni a nan abin da yake nufi shine cewa tsufa ya je gangara, yanzu kuma ita wannan rayuwa ɗin ta zo ƙarshe. Kawai yana jiran lokaci ne sai a ɗauke masa rayuwar shi, sai a ɗauke ran shi, a canja masa wajen rayuwa. Wannan rayuwa ɗin ta wannan duniya ɗin ta riga ta ƙare, sai wata kuma rayuwa ɗin.
Ta ƙare. Na'am.
Allah ta'ala yana cewa likai la ya'lama min ba'di ilmin shay'a.
Shay'a.
Duk wani ma'aluma, wani ilimi da mutum yake da shi da ya tara, duk yawan ilimin shi, to kuma yana komawa zuwa wani lokaci ya zama cewa wannan ilimi ɗin an cire masa shi, za a mantar da shi abubuwa.
Na'am.
So da ƙwaƙwalwar ta yi nauyi, ta yi nisa, ɗanɗanon shi ya ragu, jin shi ya ragu, ganin shi ma ya ragu.
Na'am.
Duk wannan bai zama ya zama mutum abin nan ba, abin da zai faɗaka ya wa kanshi faɗa cewa wannan duniya ɗin mun zo wannan duniya ɗin ne wucin gadi ne. Akwai wani aiki da Allah subhanahu wa ta'ala yake so mu a wannan duniya, shi sa ya kawo mu. Na farko sakamako ne da Allah subhanahu wa ta'ala yake so ya yi wa mutum.
Na'am.
Yin wannan sakamako ɗin shine me? Shine sai a hanyar samun wannan sakamako ɗin me zai yi a saka masa? Dole sai a wannan duniyan ya zo ya yi aiki tukunna, da wannan ne Allah ta'ala zai masa sakamako. Saboda haka Allah ta'ala ya halicci mutane, ba wajen zama ba ne. Kuma ko da lokaci babu garanti za ka mutum wa minkum man yuraddu ila arzalil umri, ba garantin cewa za a kai wannan lokaci ɗin, lokacin tsufa ɗin.
Haka ne.
Wa minkum man yutawaffa, kafin ya kai me litablugu ashuddakum, kafin ya kai wannan cikan ƙarfin na shekara 40, akwai wanda Allah ta'ala zai sa ya bar wannan rayuwa ya koma wata rayuwa ɗin.
Ya koma wata.
Akwai kuma wanda Allah subhanahu wa ta'ala zai ba su su kai har tsufa ɗin nasu. Abu da mai muhimmanci shine cewa mutum ya san me yasa Allah ta'ala ya halicce shi, wanda insha Allah wannan shine abin mu na gaba.
Na'am.
Me yasa Allah ta'ala ya halicce mu? Dan me Allah ta'ala ya halicce mu?
Ya halicce mu ne kamar yadda ya halicci sauran dabbobi. Su ma suna da hadafi irin na halittarsu, amma mu mutane muna da bambanci da su.
Na'am.
Kada mu zama wanda Allah subhanahu wa ta'ala yake faɗa, yake zargin su saboda ba su yi aiki da wannan hankalin da ya ba su ba, cewa ka bar su su ci su ji daɗi.
So, na'am.
Fazarhum ko kuma zarhum ya akulu wa ya tamatta'u wa yulhihimul amal.
Mata'u wa yulhihimul amal.
Ka bas tunda hankalin da muka ba su, lokacin da za su yi amfani da wannan hankalin yayi, amma tunda ba su yi amfani da shi ba, ƙyale su su ta ci su ji daɗi, abin da suka ɗauka daɗi ne su ji.
Wa yulhihimul amal.
Eh, su ji daɗi, ya zama na cewa burace-burace ya ruɗe su. Za ga abin da mafi aksarin mutane suke a wannan rayuwar wannan ɗin ne. Za ga rayuwarsu babu hadafi. Sannan za ga cewa bayan babu hadafi ɗin, za ga cewa kawai shi mutum har kullum zai iya samun kanshi a matsayin shi na wato wata amana a hannun shi, amma za ga yana tara dukiya, yana tara dukiya, yana tara dukiya. Kai ka ce zai shekara dubunne a cikin wannan duniya da kai ka ce zai shekara dubunne, kaman ba zai mutu ba.
Haka ne.
Kuma abin ban takaici, shekarun mutum suna ƙara yin gaba, suna ƙara yawata, suna ƙara ƙarewa, amma za ka cewa baya faɗaka. Saboda kai ka ce irin wancan wanda Allah subhanahu wa ta'ala yake faɗa, in kuntum fi raibin min al-ba'thi, wato suna da shakka akan cewa wai da gaske ko Allah ta'ala zai tashe mu. Sun zata kawai wannan rayuwar ce, abin da suka fi imani da shi cewa kawai wannan rayuwar ce, idan aka mutu kawai shikenan, ba maganar za a tashi a yi hisabi.
Shikenan. Dawowa. Na'am.
Saboda waɗansu kana magana da su za su ringa faɗa maka haka, za su ringa cewa wai da gaske akwai hisabi, da gaske an aka mutu za a tashi.
Hatan su dai har yanzu ba su yadda ba.
Ba su yadda ba. Tabbas in kana tare da cikin mutane, wata ran koda baka taɓa cin karo haɗuwa da irin wannan mutanen ba, za ka haɗu da su. Wace Allah ta'ala da wai da ake cewa akwai za a tashi mutum bayan ya mutu, wai da gaske ne? Za ka kuma musulmi ne, 'ya'yan musulmi sun taso a cikin musulunci, amma suna da kokwanton haka.
Wannan ya tabbatar ma da rashin ilimin shi ko rashin ma karanta Alƙur'ani.
Yawwa, to kaga abu mai sauƙi a nan shine cewa na farko dai Allah subhanahu wa ta'ala Hakim ne, baya yin abinsa sai da hikima.
Haka ne.
Shi wannan mutum, mu mutane, idan ba wata manufa, Allah subhanahu wa ta'ala ba zai halicci mutane ba.
Haka ne.
To tunda akwai manufa ɗin, wannan manufa ɗin wace manufa ce? Me Allah ta'ala yake so a wajenmu? Ta ya za mu bi hanya mu kai ga wato abin da ya shafi kaiwa, wace hanya za mu bi mu kai ga wannan hadafi ɗin, ga wannan manufa da Allah subhanahu wa ta'ala ya halicce mu?
Na'am.
To wannan matakai na halittar mutum da kaza zuwa kaza zuwa kaza, shi kan shi abu ne wanda ya kamata a ce mun tsaya mun ƙara karanta shi, mun yi wa kanmu faɗa.
To a karon kalla lokacin namu da ya riga da ya ƙare dama.
Na to insha Allah.
To insha Allah masu kallon mu masu girma, a nan ne muka kawo ƙarshen shi wannan shiri namu na yau. Muna fatan za ku tara da mu a sati mai zuwa insha Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh.